Sai wani ga wani abu a cikin abin da ake turawa ɗin nan. Aka ce mana gashi matsayin za a nuna kowa ya gane, kowa ya ji, ko ya gani. A cikin waya ne. To, ga wannan misalin da ya faru yanzu, abin da ake nuna mana ya faru a Indiya yanzu. Halan malam wata musiba mu ɗauki kamar yadda kuka ji nan. Wani ƙwaro ne mai kama da ƙudan zuma, shi kuma ya ɗan ɗara ƙudan zuma girma, amma a Indiya ne a garin, to mu ƙaddara a garin yake, a ce a garin ɗaya ne ma a Indiya. To malam, ai haka wancan abin ya faru na ya sunanta coronavirus ko? Haka shi ma ya faru a China. To da ya faru shi ya yaɗu. To Allah muna roƙonka, wannan abin da ya faru a Indiya Allah ya tsaye da shi can. Wannan abin da ya faru a yanzu, abin da ake magana. Halan yanzu wannan ƙwaron ya shige mutum ya mutu. To mun ga kuma tunda ƙwaron musiba ne, ba wai wani abu ne wanda za a ce a kashe nan take ba. A'a, ai tun na musiba ne sai dai yadda Allah ya so. Bala'i ne, an saɓa ma Allah, mun saɓa ma Allah. Shi ma wannan mai gabatarwa abin da ya fara magana, ba mu da maganin shi sai istighfari. To shi ne ni kuma na ga, to ni abin da ya ci kiran mu kenan, mu ji tsoron Allah. Wallahi mu da garinmu da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya mu kuma mu ta istighfari. Duniya ma mu ta istighfari. Duniya mu ta istighfari, wallahi Allah ya gafarta mana. Wannan bala'in ya kai bala'i. Kuma ga kuma Allah ya ma ce komai, ga yadda muka fara magana nan yanzu. Na kusa da mu ga wayannan a zo a kore ku a kan yan gudun hijira ba mutum ya zo yana ƙato bawan Allah ya zo yana kuka yana ce a taimake shi, baya da kaza, baya da kaza, an buge shi, an kashe matarsa.
Dole a yi istighfari nan da a tilasta mana mu ta istighfari nan. Saboda mutane na fahimci kamar ba su fahimci abin da ake kira su zuwa gare shi wani alheri. Eh, ba su fahimta ba. An ce mai ta istighfari nan, wai kai in kana yi kai ga astaghfirullah kamar ba wani abu ne. Wallahi shi ne wani abu. Allah muke tuba gare shi. Shi ne ya gaya mana ya ce in aka nemi gafara zai gafarta. Saboda haka wallahi mu koma mu ta istighfari kenan, Allah kuma ya taimake mu. A shi ne za mu ci gaba da karatu saboda mun cinye lokacin. Malam, ina ne muka kwana?
Aya ta shekara 59.
59, malam, bismillah kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن، ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين، وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Wa min al-izayati lin nisa'i, yana daga cutarwa ga mata ta'arruz rijali al-fisqa lahunna, wato maza fasikai su riƙa gitta wa mata da 'yan maganganu da wasu abubuwa. Idza kharajna li hawaijihinna, su mata ɗin in sun yi da bukatunsu a daruriya na larura. Fali mani zalika, saboda wannan hanin wannan, qala ta'ala, Allah ya ce, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, qul li azwajika, ga wa
فيها إلا قليلا.
La illam yantahi munafiquna, wannan lamun na rantsuwa, wallahi munafiqai idan ba su hannu ba, su bar wannan halin ba, an nifaqi, ba su bar munafincin su ba, wallazina fi qulubihim maradun, da wayanda suke cikin zukatansu akwai wani rashin lafiya. Me ne rashin lafiya? Shine gilin wani kulli muqarrabu minan nifaqi, wanda yana kusa da munafinci, su ne fi qulubihim maradun. Wal murjifuna fil madinati, da kuma masu yaɗa labarai na ba gaira ba dalili a cikin gari, bi qaulihim, inda suke cewa qad atakum adu, sai a riƙa ba musulmi tsoro, kai makiya fa sun shigo, ga sun zo mana, suna nan bayan gari. Wa wasu rayakun qutilu, an kame wasu daga cikin musulmi can wajen yaƙi, sai aka ce to ai duk fa an kashe su, wanda aka kama ɗin nan an kashe su, a riƙa ba musulmi tsoro da wannan. Aw huzimu, ko kuma inda kuka tura a je a yi yaƙi ba wanda ba annabi a ciki, su ne a saraya. To shi ɗin ma an tafi, sai a riƙa ba labari ai duk an kashe su, ai ba sauran kowa, duk an kashe su. To su wa'innan irin su ne wa'inda murjifuna fil madinati. Allah ya ce ma annabi la nughrijannaka bihim, za mu sallada maka, za mu sallada ka a kansu, zai zama kai kana da iko a kansu. Sun la yujawirunaka, sannan ba su ƙara maƙwabtaka da kai, ba su ƙara zuwa gurinka, ai yusakinu naka, zauna maka, fiha, a cikin, wato a cikin Madina, illa qalila, sai ɗan kaɗan. Summa yakhrujuna, sannan kuma su fita. Haka suke dama, dan zama ɗan kaɗan su fita, ba san komai ba. Na'am.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا.
Su waɗannan mal'uni la'anannu ne, ai muba'adina anar rahama, an nisantar da su daga rahaman Allah. Aina masu kibu, kai duk inda aka same su, wujidu, duk inda aka same su, aina ma wujidu, ay ukizu wa qutilu taqtila, a kama su a kashe su kashewa. Ai al-hukmu fi, shine hukuncin da aka yi a kansu, haza ala jihatil amri, wannan umarni ne daga Allah. Wato kenan sai dai yanzu na tarar da wannan malaman, Allah ya ji kanmu, ba fa malaman ba nake nufi na gaskiya, malamai dai irin wanda ake da masu wa'azi. Akwai wasu masu wa'azi da suka taso, su ne ko kamar ba 'yan Boko Haram ba, ba 'yan Boko Haram ba, su 'yan tatsi ne yawa. To su abin da suke yi a wancan lokaci, a wani mai fassara, wani daga ciki ni muka ni na ji da kunne na. In aka ce mal'uni, a ce mai agogo, mal'uni mai rediyo, mal'uni kai duka dai haka. Wai ku ji fa, kun ga ga wanda ake magana a kansu, amma sai aka ɗauko, sai aka ce wai mal'uni ne, wai mai ɗaura agogo shi ne mal'uni. Haba malam. Malam, wannan bai isa a zo a juye mu ba. Wannan magana ta isa a juye ƙasa wallahi. An yi ma Allah ƙarya. Ba gaira ba dalili. To Allah shirya da mu, aka ci gaba.
سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Sunnatullahi, ita hanyar Allah, min Allah zalika, wato sunnatullahi hanya ce ta Allah, magana daga Allah, zalika fi fil ladzina khalaw min qablu, wato wadda take ga waɗannan da suka shuɗe gabanin wannan, wato gabanin, ay min al-umamil madiya fi munafiqihim al-murjifina, wato na daga al'umma wadda ta shuɗe, munafikansu wanda suke masu yaɗa ƙarya ɗin na daga nasu. Wannan suna Allah ce. Walan tajida li sunnatillahi, ba ka samu har abada ga hanyar Allah tabdilan, canji. Ma'ana su ma wancan munafikai haka aka yi musu, haka nan munafikai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka ce a kama su a kashe su kashewa. Allah shi kiyaye mu. Na'am.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Wa min al-aziyati lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya daga cutarwa dai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su'alun ta'annuti, tambaya ta wulakanci, ta ta'annuti, cutarwa. Yas'alukan nasu, mutane kafirai suna tambayar ka anisa, wai yaushe ne kiyama mata ta kunu za ta kasance. Kul, ka ce inna ma ilmuha inda Allah, ilimin haka ilimin ta na wurin Allah, Allah shi ya sani. Wa ma yudrika, me ya sanar da kai? Ai ya muka biya, ai anta la ta'lamu, kai baka san ta ba. La'alla sa'ata takunu qariba, yana yiwa na sa'an tana kusa, tujadu qariban, yana yiwa za a samar da ita nan gaba kaɗan, ita da tashin kiyama din ake gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
Inna Allah la'ana kafirin, Allah ya tsine ma kafirai, ya la'ani kafirai, abadahum, ya nisantar da su, wa adalahum as-sa'ira, ya yi musu tattalin sa'ira. Me sa'ira? Wata wuta ce mai zafi, shadidatu shadida, mai tsananin zafi, ya dukuluna, za su shiga cikin ta. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Khalidin nabi abada, za su shiga cikin ta, muqaddaran khuludihim, an kaddara su shiga kuma su dawama a ciki, abadan, har abada. La yajiduna waliyan, ba samu wani wali ya hafazuhum anha, wanda zai kare su daga gare ta, wala nasiran, ko wani mai taimako ya dafa wa an wanda zai tunkuɗe masa wannan azaba. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Ya matuƙar wujuhum fin nar, lokacin da ake juya huskokinsu a cikin wuta, nan ya ƙone a juya nan, suna cikin wuta suna daba gamniya, ya na suna cewa ya laitana, ya kai tanmu, a ɗanar wa ɗanar rasula, da mun yi ɗa ga Allah, da mun yi ɗa ga manzon Allah. Bil alif waslin wa qur'a bi wa qafan. Na'am.
فقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Muna jin ana wannan karatu kamar wasu mutane da ake karanta ma, wallahi da mamaki mu ɗin ma yanzu. Wa qalu, aka ce a can sun shiga wuta suna wannan kukan, za su dinga cewa su mabiya kenan, mabiyan wasu daga cikin mutane ko wasu daga cikin wasu abubuwa. Mabiya ɗin za su dinga cewa rabbana inna ata'na sadatana, ya Ubangijinmu, mu fa mun bi shugabanninmu ne, sadatana, shugabanni, wa kubarana, da kuma manyanmu. Sun ce kaza, mu muka bi. Fa adalluna sabila, su suka batar da mu daga hanya, ai ɗariƙul huda, daga hanyar shiriya, ya Allah. Na'am.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Rabbana atihim dhifayn min al'azabi, Allah ka ba su ninki biyu na azaba, ai mislai azabina, misalin azaba muka ninka musu, ya Allah. Wala anhum, Allah ka nesantar da su, kai musu azaba, ka lane su kenan, azibum, kai musu azaba, la'anan kabira, azaba babba, azima, ko la'anan kasira, azaba mai yawa. To Allah shi kiyaye mu. Wannan fa kuna ji mabiya ne kenan. In za ka bi ko ma wa za ka bi, wallahi ka san ka bi Allah da annabi ne. In ka kauce ma annabi ka yi wahala. Duk wanda ya kauce biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi ya wahala. Abinda Allah ya ce ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu
Ma haɗa ta da wannan zamanin da muke ciki na yanzu, cewa mun bi kamar yadda maganar nan su waɗannan mabiya ɗin da suka bi kamar wani haka shugabanni suka bi.
Na'am.
Shin su ke yin addu'an nan a linka ma shugabannin nan azaba banda su?
Eh. A'a, su suna ciki.
Aha.
To wancan a ninka ta wadda ake masu, to a ninka ma wancan.
Waɗancan shugabannin saboda su suka zaɓe su.
Eh, saboda suka jawo.
Na'am.
Allah, sun yi mana laifi domin ba mu sani ba sai suka ja mu ga mugun hanya.
Mm.
To ya Allah, tunda duk mun zo cikin wuta, to Allah, azabar da ake mana a ninka musu. A da cikin wuta duka.
Dukkan su dai.
Ai an yi aiki a wani.
To yanzu magana yanzu kamar mu yanzu waɗannan shugabanni, malam. Tun da sun ce kar mu yi waɗannan abubuwa, su bara mu haɗa su da waccan magana ba.
A'a, ba wannan ba, kamar wannan ba, ai ga wannan suna kawo hujja. Kana ji ko? Ina jin kana maganar shugabanni na ƙasa ko? Eh, ai su wannan kaga kamar su shugabanninmu ne yadda suka ce kada a yi sallar juma'a, kada a yi waye waye ko?
Mm.
Ai sun kawo suna da hujja cewa coronavirus, wato wata annoba. To wannan akwai hujja saboda tun zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari, an ce a hadisin shi ne cewa idan annoba ta zo kowa ya koma zauna inda yake. Yawwa, kuma wanda bai ta zo garin su ba shi kuma kada ya je inda aka yi. To kaga wannan cewa na zama ɗin kenan, ai kamar zaman kenan. Yawwa, to da wannan shi ne sai yasa aka yi wannan. Sai aka ce kuma ita laifi ita wannan annoba musamman ta coronavirus ɗin nan, sai aka ce a'a, in an haɗu jama'a sun cushe guri guda, to wannan shi ke jawo abin wuta ke kama jama'a. Shi yasa sai aka ce kada duk abin da yake na haɗuwa kaza kaza haka suka ba da irin ta wannan hujja su wayannan shugabanni. Ba irin wannan ba. Irin biyayya wata daban dan ban su ba sai mun kama suna ba, kowa ya san irin abin da ake ciki. Yawa Allah ya kyauta.
Allah ba da lada.
Eh, a wasu ne dama.
Allah gafarta malam. To kaman mutanen mu misali yanzu wannan matsalar ta faru. To zaka ji mutane suna ta tsinuwa, suna ta abubuwa game da wannan abubuwa. To su kuma malam, menene ya kamata ya zama mutum ya?
To duka jahilci ne, sai dai mu ce bai kamata su mutane masu tsinuwa ga shugabanni su yi. Ai shugaban kam addu'a ake mashi. Shugaba addu'a ake mashi a ce Allah ya shirye da shi har ma in yayi kuskure. Ba dai tsinuwa ba. Saboda in ka tsine shugaban ka ya lalace, to kuma kai waye? Eh? In shugaba ya kai ma ka lalace. In ya shiga bala'i kai ma ka shiga bala'i.
Wallahi.
Sai na ba wani abu, wannan tsinuwa ba ta amfani. Akwai dai damuwa wanda in an samu mugun shugaba za a ga abin nan, amma biyayya nan dole ce. Biyayya nan dole ce. Kai, shugabannin ma ko ma ba su da laifi ana masu biyayya. Tunda Allah ne ya ɗora su a kai, in ba Allah ne ya ba su dama ba, bayan da za a yi a ce har ma abin nan. Saboda haka ko yaya ne in dai ga shugabanni ne, to ana masu ɗa'a. Sai a yi haƙuri kuma idan suka yi wani abu, to can in su suka cutar da mu to Allah zai kama su. Ba wani abu ne. Kai ka yi don Allah.
To idan idan an kai ta kawo an yi addu'a Allah ya shirya su, shiru dai abu ya ƙi abu. A yi addu'a Allah ya kauda su ya canza mafi alkhairi.
Ai wannan dama ai addu'a ka ke kana shi Allah shirye da su. Ai kana addu'a kuma Allah ya taimake ka ko? Kuma Allah ya zama maka shugabanni na ƙwarai. Ai shi kenan. Ka yi addu'a ka ce Allah ya kawo mana na ƙwarai, Allah ka taimake mu kar ka kawo mana mugun shugaba. Allah ka kaza kaza. Ka yi. Ana ga dama kau da shi ma amma ka ce Allah ya kau da shi ya canza mana wani. To yana yiwuwa Allah ya amsa addu'arka. Amma ka san sai kai ɗin ma na ƙwarai ne. Yawanci ai addu'a da